Hakika mu dai muna cikin wani tasku, kowa ya sani abin da ƙasar mu take ciki, rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kullum sai mun faɗa, saboda mu ne muka jawa kanmu, mu nanata wa kanmu, mu ɗauki mataki da kanmu. Hakika Allah subhanahu wata'ala ba zai sauko daga saman al'arshin sai ya zo ya taimaka mana ba sai mun roƙe shi, mun rusuna a gare shi, mun gurfana, mun tuba, mun ɗauki matakan da ya shar'anta mana, sannan zai amintar da mu, sannan zai amsa mana abin da muke roƙonsa. Saboda haka dole mu koma zuwa ga Allah da tuba da kuma ɗaukan mataki, zuciyarmu da filinmu, a zahiri da buya, daidai kuma da kuma a jama'unmu. Lallai lallai sai mun ɗauki mataki. Jihar Katsina ma a cikin jihohin da muka fi kowanne shan wahala a Najeriya a wannan matsala, duk da yake daga baya wasu ma sun fito, wataƙila Zamfara ce farko, aka zo Katsina, Kaduna, Naija. Yau yaran Naija kwanansu 81 ake gaya mana, yaran Islamiyya, ɗan Islamiyya kwanansu 81, kamar ba gwamnati a ƙasar, kamar ba technology a duniyar, kamar babu zuciya a cikin zukatan masu iko a ƙasar. Ka rasa menene zai maka daɗi, me za ka faɗa, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makarantun jihar Kaduna kakaf ɗinsu a rufe suke, su ma yaran suna hannu, makarantu a kukulle suke. Mu nan mun yi ƙarfin hali, ana ɗan zuwa, Allah Ubangiji ya ƙara mana asiri. Zamfara ma ina jin suna ɗan zuwa, Sokoto, duk dai abin a caccaɓe. A nan kuma ɓangaren mu ana cikin wannan musibu, kuma ake so a tada masifa ta raba Najeriya a can kudu. Ana cikin wannan masifar ana so a yi rigima ta addini. 'Yan Jos, mutanen Allah, sun je sun yi zikiri, musulmi sun dawo, aka zo aka kashe mutum 30. Kowa yana ji yana gani, ba wani kuma abu. Allahu alam, muna fata a yi wani abu, amma dai su ba abin da suke, ba su da laifin ko as hanya ce ta kawo su, ba ruwansu a rigimar, ba su san hawa ba su san sauka ba. Wannan irin ja'irci da wannan irin zalunci da irin wannan, ba wata ƙasa da take iya ɗaukan da haɗiye irin wannan abin irin Najeriya. Ba na jin abu ƙasar da za a irin wannan abin ana zaune kuma a lami lafiya a mafi yawancin ƙasar. Wallahi sai an tada hankali. Amma ni'ima ce ta wata fuskar, ni'ima ce ta wata fuskar da mutane suke iya controlling ɗin kansu, suke iya haɗiye fushinsu da tunanin cewa za a samu mafita ko gobe ko jibi. Amma ba komai da iyaka. Ba ma fata, ba ma fata, ba ma fata, amma fil haƙiƙa lallai in ba mu koma zuwa ga Allah ba, in ba mu ɗauki matakai na lumana ba, masu iko, shugabanni na ƙasa da shugabanni na al'ummu da masu ƙasa, sarakuna da sauran duk wanda yake faɗa a ji, in ba su cikin wannan abubuwan ba, a dama fata za a yi ba kaɗan ba ce ba. Mu fa al'umma ce mai tarin yawa a duniya, kafin ka samu masu yawa irin mu sai ka bincika. Ɗaiɗai ku ne ƙasashen da suke da irin wannan masaha, space na ƙasa, da irin wannan al'ummar a duniya da wahala. Muna cikin manya-manyan ƙasashen a duk duniya. Afirka mu ne na ɗaya, ko kusa da mu babu, masu bin mu ba su fi rabin mu ba. Mun fi miliyan 200 yanzu ake magana a Najeriya. Komai Allah ya mana, komai Allah ya bamu, amma al'umma ce mai dogon bacci, mai suma, ba ta da shugabanci. Ban ce shugaban siyasa ba, wannan dama mu bai fiye damu ba da yawa, mun san siyasa da ake yin ta a duk duniya. Amma ina sauran shugabannin al'umma? Ina masu hankali? Ina masu ilimi? Ba jagora, ba wanda zai keta a bishi a baya, ba wanda zai kafa tuta jama'a su rufa masa baya, babu. Haka za ta tafiya sai abubuwa sun barke, sun lalace. 'Yan iska, 'yan ƙwaya, macuta, 'yan mafiya za su jagoranci jama'a zuwa ga neman tsira. Ƙarshe abin da ke faruwa kenan. Duk inda ake yaƙin basasa, 'yan mafiya, 'yan shan jini, matsiyata suke jagoranci. In nagari ba su sun ɗauki da wuri ba. Ba ma fatan basasa, amma kuma ba za mu iya cire kanmu daga cikinta ba. Wannan gangarar da ake gangarawa na can take tafiya, can ake tafiya, ba wani Ba fata, ba sai ka yi fata ba. Muna roƙon Allah da dukkanin sunan zubofinsa, Allah ya tsayar da wannan musiba haka. Allah ka yanke mana ita, Allah ka yaye mana ita, Allah ka ba mu shugabanci na gari. Amma idan Allah bai amsa wannan addu'ar da ire-irenta ba, to ɗayan zaɓin, ɗayan yanayin shine a shiga cikin basasa mara daɗi wacce ba taɓa yin ta ba a baya. Al'ummar ta yi yawa, duniya ta buɗe. Kalli wannan 'yan ƙauyen, wannan ƙananan matsayata, kalli irin makaman da suke riƙe da su. To ina kuma da sauran jama'a sun kama su ma wannan hanyar, ai magana ta gama lalacewa. To dole ne al'umma a ɗauki matakin da ya kamata. Mu da a musulunci mun da gaya mana kare kai wajibi ne, kare kanka wajibi ne, kare dukiya wajibi ne. Akwai hadisin Muslim da waninsa, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali, ba ni labari idan wani mutum ya zo yana so ya kwaci dukiyata. Annabi ce, fala tu'ti mala, kar ka bashi dukiyarka, kar ka kuskura ka bashi dukiyarka. Ara'aita in qatalani, ce to Rasulullah, idan kuma abin ya kai da bugu fa, ya kawo min hari, zai yaƙe ni. Annabi ce, qatilu, kai ma ka yaƙe shi, kai ma ka yaƙe shi. Ara'aita in qatalani, ce to Rasulullah, in kuma ya kashe ni fa, me makomata? Ya ce, fa anta shahid, kai shahada kamar Hamza dan Abdul Muttalib, kai ma shahidi ne, a aljanna Allah zai tsoma ka akan dukiyarka. To ina kuma ga ranka, ina kuma ga iyalinka da mutuncinka? To duk duniya abin da mutane suke tafiya a kai shine, in ba a tsaya an yi asarar rayuka ba, to ba a tsaye da banna irin wannan. Sai an yi asarar rayuka, sai an zubar da jina ne sannan jini yake tsayawa. Mu ma a shari'a musulunci an wajabta mana kisas, kutiba alaikum alqisasu fil qatl, in an kashe ku kashe. Wannan shari'a sarki ta bawa wannan damar, shugaba ta bawa wannan damar, amma philosophy din abin shine jini sai da jini. Saboda bai halatta ba mutane su zauna zamanto mata ma sun fi su, bai halatta mutane su zamanto dabbobi ma sun fi su. Ko dabba ce ake mata yanzu ta tashi ta yi wani abu, amma mu a cire wannan, a kama wancan, a haɗiye wancan, a ƙwace wancan, kuma jama'a su yi ta abunsu, ba abin da suka canza, ba abin da mai ha'inci bai daina ha'incinsa ba, ba wata tuba da aka yi ta gaske, ba kuma tsari na duniya, ba jagoranci, ba shugabanci, ba training, ba kamai. Ta yi amfanin wannan rayuwar? Ba ta da amfani. Kuma ran da za a yi nadama, sai an kwashi babban nadama za a yi, sai yan baya sun ce wadare da abin da muka yi musu inda muka tafi a haka. Saboda haka wannan hadisin, annabi ce masa in an kashe kashe shahidi ne. Ya ce mata ni kuma in na kashe shi fa? Ya ce shi kuma dan wuta ne. Wanda ya kawo maka hari, in ka kashe shi ya mutu a banza, kuma ko a gaban alkali na musulunci ka kashe banza, ba abin da za a yi maka. In ya tabbata cewa ya kawo maka hari, ka fi shi ƙoƙari ka gama da shi, ko ka cire masa ido, ko ka cire masa hannu, ko ka cire masa kafa, ya tafi a banza, hadar, in ji malamai, hadar, babu kisasi a wannan yanayin. Hadisi cikin Bukhari da Muslim kuma, shi ma Nabi Islam ya faɗi wannan magana makamanciyarta, man qutila duna malihi fa huwa shahidu. Wata rana wani ɓarawo ya shiga gidan Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, an kama shi, sai na Abdullahi bin Umar ya zara takobi zai kashe shi, aka riƙe shi. Ya fusata, ya ji zafi, shi ne maganin banza, in ka kashe shi kayi daidai. To amma in kai control aka tafi da shi wajen shugaba, aka masa hukuncin da ya dace da shi, ya fi zama daidai a lokacin da ba a cikin irin wannan rudamin da babu shugabancin da zai amsa sunansa abin da ya kamata. Saboda haka wannan bawan Allah aka ba sayyidina Abdullahi bin Umar haƙuri, ya ɗauke kansa ya rabu da shi. Haka malamai duka sun haɗa kan cewa in dai aka shiga cikin yanayi, to dole ne a aiki da irin wannan hadisa, in dai ba fitina ba ce ba tsakanin irin harkar fitina ta kungiyanci ta wani abu. Wannan shine yaƙin da annabi ya hana a yi shi, yaƙi na rashin fahimtar juna na irin aƙidu, wannan ba a yarda a yi shi ba in ba shugaba ne na musulunci ya ce a yaƙi wayan nan ba, lokacin ba a yi. Amma lokacin da ke kare kanka, babu wata doka ta Allah dai saraka, in ma har wata doka da za ta kama kasancen banza ne, anta shahid. Ina faɗan wannan saboda masu hankali, ban faɗa don wawaye ba, ban faɗa don yara ba. Wallahi idan masu hannu, masu iko, masu jagoranci ba su jagoranci al'umma ba, al'umma ta tsaye da wannan masifar ba, to za mu yi nadama, kuma Allah zai tambaye mu, kuma ba mu da amsa.
Ba mu da amsa wa duniya, na bayan mu za su ce wadarai, kuma ba mu amsa a gaban Allah subhanahu wataala, domin Allah bai ce mu zama mata maza ba, bai ce mu zama wawaye, sokwaye, lusarai ba. Dole ne mu ɗauki abin da ya kamata mu yi. Yanzu mutane ba a training. Akwai yaƙe-yaƙen da ake yi da yawa, gudu ne ke kashe mutane. Gudu kawai, wani zai kasa gudun a tattake shi a wuce, ko kuma zuciyarsa ta buga saboda gudun ba zai iya ba. Ba za ka yi ɗaukan 'ya'yanka biyu, uku, huɗu ka taka da gudu ba. Kana ji kana gani za ka bar yaro ya mutu. Ba training. To duk mun zama wasu irin mutane, mota ji ji ji, mashin ji ji, ba tattakawa a kafa, ba motsa jiki, ba daga nauyi, ba wani aikin ƙarfi, sai an bar leburori da sauran suke aiki. To me amfani wannan rayuwa? Wallahi ba haka mazaje suke ba, ba haka musulmi suke ba. A tarihin musulunci wallahi ba haka aka zauna ba. Duk inda aka samu ɗaukaka sai an sha wahala. Duk inda aka samu ƙasƙanci, to wallahi tallahi jama'a ne suka yi sakaci, suka bar karantar addininsu. Ma'ana Islam ya koya mana motsi, ya koya mana koyan harbi, ya koya mana tsere akan dawaki da akan kafafu. An yi a zamanin Annabi, shi ma ya yi, ya ba da kuɗi, ya sa kyauta ana yi. Mu duk me muke yi? Sai masifa ta ci maka har gida, kai tangarare da kai, ba ka da ko wukar kirki. Ana abin an shafa ɗansa. To hakikatan muna neman Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah ba mu ikon gyarawa, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, kuma mu addu'a ga wannan ƙasa.